Fansar ka ya Rasulallah, so nake kace na zama naka. Rayuwa ta fansar ka ya Rasulallah, so nake kace na zama naka. Da Allah sarki Ubangiji na zan fara, ka sake min lamunin yaban baban Zara, mijin su Khadija ta arzikin Ummul Kaira. Idan kai ka aminta Rabbana sai na tsara, amma dai aikin Bashir yabon manzon Allah. Rashin gajiya Rabbana cikin dukkan aiki, gaban ɗaurar so na ƙara sake wani aiki, yabo ne zan yi wa mai abun ban mamaki, mai bila mai Hamza mai gidan Ali Sadauki, sarki mai takwabin kashe dukan makiya Allah. Tabaraka Allahu, babu iko sai naka, guda ɗaya kake Rabu, babu Allah bayanka, saman nan su su bakwai da karna hannunka, saman komai kai musu dafa zaɓaɓɓanka, ya dace da aso shikinsa shine kin Allah. Salati ka saba yinsa Allah jaubari, roƙo na ninka akan nada kuma kai kari, wurin Annabi sayyidul huda na jamul kairi. Salatin Allah ka sa ya haska man sadari, sannan yayi mun kwalliya a san manzon Allah. Da matansa da 'yan gidansa Allah na so su, kamar Umma Khadija ta kamar dukkaninsu, da kuma Saida Aisha amarya a cikinsu, sannan Fatima binta kwalliyar 'ya'yayensu, ciki da sahabbansa masu bin manzon Allah. Auliya ulla masu san Muhammad sannunku, Bashir tsakuwa ne ya durkusa zai gaishe ku. A ya shauti jani dan Muhammad labbaikum, da Jilani da Kaulahi uba ga masoyanku, da babanmu na koki mai kiran manzon Allah. Aminci a gare ka ya gurin hutawar mu, hutawar ka da lafiya silar numfashin mu, ruwa kau da fari rufin asirin kowan mu, a dai yi mana lamuni a karɓi kasidin mu, ana mana kallon wani ka ya manzan Allah. Ya sayyidil anbiya uba mun da ta mukarka, da Allah da ibadihi a yau sun zama naka, asayin wata walwala kawai sai a cikinka, wannan ta karan gudu cikin yin hidimarka, a ya tashi fi sayyidil huda manzan Allah. Ga mafi kyawu a cikin halitta dube shi kan ka sake kallon sarabiya kuma canza shi, a kwance na ƙara kyau da rashi ya ɗan tashi, bara ya yi magana hagun da dama su ɗaukan shi, iyaye suka yi godiya ka godewa Allah. Ya Rasulallah, ya Nabiyillah, sannu Saifullah, sannu Sallallah, ya Zakiyillah, ya Siradullah, ya Nakubatullah, anta Saifullah. Maraba da kai shugaba muradin tun farko, mafificin duk abin da Allahu ya aiko annabi, lamarin da babu kai baya karko. Muhammadu kowa ya bi ka ya tsallake tarko, wannan maganar rabu ce ku amsa dan Allah. Ni da kai ne na azurta shugaban masu wadata, zaman mu da kai ya hana anan mulakanta, sannan gobe a lahira ya tashe mu a tuta, ta annabi wannan da babu tuta bayanta, ka tashe ni abun na yau yabo mana dan Allah. Ina sana na san akwai mawaƙan ka gabana, wanda sun fi ni yaban ka sun ɗaran matunanina, amma kuma kai baka raina mai so maulana, ko da amshi in na yo gaban ka masoyina, cikar burina hakan kamun manzon Allah.
Da yabo da godiya dole miyo ma, mu dage mu yi hidimar ka baban su Na'ima. Rabbana ya kusanta mu dai da kai manzan rama, mahaifin Zainaba, shugaban duka al'umma, rasulun minal maula, san ka shine san Allah. Gaisuwa ta a gare ka mai mukami mara tamka, aminci a gare ka mai kujerar laulaka, abinda kake so Ubangiji duka ya baka, sannan komai za mu so imami yana gunka, a rana ta kiyama kar ka bar mu miyo kwalla. Marhaba saidil anbiya, fiyayyen duka bayi, Muhammad, lallai da kai kadai aka yin koyi, ya manzan rama albaki madani, ina kuma gaishe ka bakurai she Hashimi, salamu ala na jamul da manzan Allah. Na da yin godiya gare ka ga darata Muhammad al-Mustafa, a nan zan yanke ta, ba dan ni ba dan Fatima ka karɓi kasida ta, dama dai dan kai na yi ta, sarkin ma'azirta, ka sada ta da masu son ka ya manzan Allah. Wasalam sai da Fatima, batun nan na tuba, soyayya ce ta saka ni ba ilimi nai ba, ina tare da mai gidanki ba zan gajiya ba, alkamin alkawari ba za ka samun takwabi ba, idan har na buƙaci kan faɗin manzon Allah. Da laifina yayyawa a ƙara suturta ni, shedan ne ke bin dare ya kawo mini raini, da ya zo sanya ya ganka sai dilkaunai ni, koko ya ishe ina karatun Ƙur'ani in abuziya inda ke shi mukiyin Abdallah. Bashir tsakuwa al'umma ina so ku yi uzuri cikin baitocin nabi na nurul bashari, roƙi ta'ala ya ƙara haska mun sadari cikin baitocin da zan waɗa he albashari, Allah bar mu da ku cikin yaban manzan Allah. Rayuwa ta fansar ka ya Rasulallah, so nake kace na zama naka. Rayuwa ta fansar ka ya